بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure wanda muke tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Alkirawani. Kuma muka ɗauko littafin nan mai suna Thamaruddani, wanda sharhin Risala ne, wanda Salih Abdulsami Abil Azhari ya yi sharhin na Risala. Kuma idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata muna nan dai cikin wannan babi na farko, wato babu ma tanɗiqu bihil alsinatu wa ta'qiluhul af'idatu min wajibul umur diyanati, wato babin da yake magana akan abin da harshe zai furta da abin da zukata ke ƙudurcewa na daga al'amurorin addini na wajibai, wato tun daga wato abin da mutum zai furta da abin da zai ƙudurce na imani da Allah da kuma wato abubuwan da ka biyo baya a rayuwar ɗan adam. Kuma za mu ɗan waiwaya baya kaɗan daga inda muka tsaya, sai mu ci gaba. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, wato Allah ya girmama, ya ɗaukaka ya kasance a mulkinsa wani abu ya kasance wanda Allah bai so ba, ba zai yiwu ba. Aw yakunu li ahadin anhu ginan, ko ya kasance akwai wani wanda ya zama shi mawadaci ne ga Allah, babu shi. Allah as-samad ne wanda kowa ke nufa da buƙatu, kuma kowa mabuƙaci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Aw yakuna khaliqul li shay'in illa hu, wato ko ya kasance akwai wani wanda ya halicci wani abu, babu shi, illa hu, sai da shi Allah nan dai, rabbul ibadi, ubangijin bayi, wa rabbu a'malihim, kuma ubangijin ayyukansu baki ɗaya. Allah shi ya halitta, abin da halittar nan ta aikata, to shi ma Allah shi ne ubangijinta. Wal muqaddiru harakatihim, kuma shi Allah shi ke kaddara wato motsin wannan halittar da kuma motsin ayyukan halittar, da mota da jirgi da keke da keken ɗinki da duk abin da kaga yana wakana a bisa doron duniyar nan, to Allah ne yake kaddara wakana tasa haka. Wa ajalihim, wato kuma Allah shi ne ya san ajalin kowane irin abu mai rai ko mara rai, ya san lokacin da ya fare shi, ya san lokacin da zai ƙare. Na'am, nan ne za mu tashi alba'isar rusuli ilaihim, wato Allah shi ne wanda ya aiko da manzanni zuwa ga su bayi, li iqamatul hujjati alaihim, dan ya tsayar da hujja akan mutane. Wato ya kasance an yanke musu hanzarin ba aiko musu da manzo ba, ko kuma ai ba su san ya za su aikata ba, ko kuma kaza da sauransu dai, abin da mutum zai iya koke a kan shi, to sai Allah ya aiko da manzanni. Summa khatamar risalata wan nidharata wan nubuwata bi Muhammad nabihi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya cika manzanci, ya kuma cika abin da ya shafi na gargaɗi da ake yi na ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, wanda ya kaza zai shiga wuta. Wani bota ya kuma kulle ƙofar annabta, ya kulle ƙofar manzanci wanda ake turo sako, ya kuma rufe ƙofar annabawa waɗanda suke zuwa su jaddada saƙon manzannin baya. To duka an rufe da manzancin da annabcin, an rihe ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahu akhirul mursalina, sai ya kasance manzon Allah an sanya shi shine ƙarshen waɗanda aka baiwa saƙo, wanda ya zo mana da Alƙur'ani kenan. Bashiran, ya zama mai bishara, ku yi kaza Allah ya muku rahama, wanda ya kaza Allah zai sa shi aljanna. Wa naziran, kuma mai gargaɗi ne, wato kar ku yi kaza za ku samu fushin Allah, in kuka yi kaza Allah zai sa ku wuta. Wada'iyan ilallahi, mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Wa sirajan, manzon Allah ya ce muniran, mai haske. Wa anzala alaihi kitabuhul hakima, wato Allah ya saukarwa manzon Allah littafin shi mai cike da hukunce-hukunce. Ai wa mimma yajibu i'tiqaduhu wa tasdiqi bihi wa yakfuru jahadahu anna Allah anzala ala nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaban muhkaman la ya'tihi batilan min bayni yadayhi wala min khalfi. Malamin sharhi ya ƙara wannan bayanin, yake cewa ai yana daga abin da ya zama wajibi a ƙudurce a zuciya a kuma gasgata ko Tabbas cewa annallaha, lalle Allah, anzala ala nabi Muhammad, ya saukar ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitaban, wani irin littafi, muhkaman, wato wanda ke ɗauke da hukunce hukunce, la ya'tihi batilun, wanda banna ba za ta je ma Alqur'anin ba, ya riga ya tsare shi, babu wani gyara ko kuskure ko wani ƙari, kamar yadda wasu littattafan suke fuskanta, kaga cewa akwai version kaza, akwai testament kaza. To shi Qur'ani shi ɗaya ne ƙwallon ƙwal tun duniya, tun da ya aka sauko da shi har ƙarshen duniya. To ɓanna ba za ta zo gaba da shi ba ko baya ga shi. Na'am. Wa sharaha bihi dinahu, kuma sai Allah ya yalwata da shi addininsa, wato da shi wa Alƙur'ani ko manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai annallaha, lalle Allah madaukakin sarki, fataha, ya buɗa, wa wasa'a, ya kuma yalwata, bi nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqawim, wato addinin shi madaidaici, ai almustaqim, ai addinin shi mai kakke. Wato Allah subhanahu wataala ya yalwata ya kuma buɗe addininsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi da Alqur'ani ya buɗe. Wal muradu, abin da ake nufi, wa huwa izharul ahkamu, shine bayyana da hukunce hukunce, wa bayanaha, da kuma yin bayananta. Saboda da Qur'ani da ya zo dunkule ya zo, in aka baka shi kai hukunci akan shi ba za ka iya ba, sai abin da manzon Allah aka sauke mashi na wahayi kuma ya bayyana ya kuma ba da hukunce hukunce, shine izharul ahkamu wa bayanaha ala lisani nabihi, akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'anin sai yake cewa: "Wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi." Wato ba mu saukan maka da Alƙur'ani ba sai dan ka bayyana shi ga waɗanda suka zama sun yi saɓani a cikinsa. To ashe Ƙur'ani shi kaɗai in aka ban maka shi, to za a samu saɓani, wancan ya can, wancan ya can, wancan ya can. Amma da manzon Allah sai ya zo, to ta harshensa sai ya daidaita bayi, ya ce ai kaza kaza ne, kaza kaza ne, sai kowa ya aje tashi fahimtar ya bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa hada bihi siratan, kuma ya shiryar da, wato shi ya shiryar da addini madaidaici, bihi, da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai hada bi Muhammadin, wato ya shiryar da al'umma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, siratul mustaqim shine hanya madaidaiciya. Wa anna sa'ata, lalle tashin alkiyama, atiyatan la raiba fiha, mai zowa ce kuma babu kokonto a cikinta. La yujalli liwaqatiha illa hu, amma babu wanda ya san lokacin da ranar tashin alkiyama za ta kama, illa hu, sai fa Allah. Wa anna Allah yab'asu man yamutu, lalle Allah zai tayar da wanda ya mutu, kama bada'ahum ya'uduna, kamar yadda aka fare su da babu su, ya'uduna, haka za su dawo, haka za Allah zai maido su. Shekara dubu kaza da mutuwa ƙarƙashin ƙasa, haka mutum zai dawo, zai dawo kuma akan yanayin yadda ya mutu. In yana aikin alkhairi ne, yana faɗan alkhairi ne, yana wasu abubuwa maka, duk dai abin da yake kai, to akan haka zai tashi ba tare da ya manta komai ba, ba tare da komai ya goge ba. Na'am. Wa anna Allah subhanahu da'afa li'ibadihi almu'minina alhasanati, lalle Allah tsarki ya tabbata gare shi, da'afa, yana lillinka, li'ibadihi almu'minina alhasanati, wato ga bayinsa mu'minai, alhasanatu, in suka yi aiki kyakkyawa Allah yana lillinka musu lada. Kada kaji wato rahama ta Ubangiji, kai aiki ɗaya a linka ma 10, wani 70, wani 700, wani miliyoyi, ya danganta da ikhlasi da niyya, wato niyyar da kai aikin akai da kuma level ɗin imaninka. Wani sai yayi a bashi lada kaɗan, wani sai yayi a bashi lada da yawa. Wasafaha lahum bi tawbatin, kuma yana yin rangwame ya kau da kai idan suka tuba, an kibar sayyi'ati, daga manya-manyan zunubai da suka aikata. Idan suka tuba, Allah na yin rangwame a kai ya gafarta musu. Wa gafara lahum, kuma yana yi masu gafara, as-saga'iru bi ijtinabil kaba'iri, yana gafarta ƙanana ƙananan laifuffuka idan mutum ya guji manya-manyan laifuffuka. Lokacin da mutum ma kwata-kwata manya-manyan laifuffuka, zagi, ƙarya, shaidar zur, yi da mutane, duka ka kauda kai baka yi, to duk ƙananan ƙananan laifuka Allah sai kauda kai ya yafe maka.
Waja'ala man lam yatub min al-kaba'iri sa'iri ila mashi'atihi. Wato Allah kuma yana sanya wanda ya mutu bai tuba daga manya-manyan zunubai ba a cikin mashi'a tasa. In ya ga dama sai ya yafe masa, idan ya ga dama kuma sai ya masa uquba. Shi yasa idan mutum ya mutu yana aikata munanan ayyuka, an so a kame, kada a ce ka wane dai kaza ai mashayin giya ne, wane ai kaza. A'a, in Allah ya ga dama akwai wasu ayyukan alkhairi da yake wanda kila shi bai ma san yana yi ba, amma wurin Allah masu girma ne. Tunda ya mutu da yana musulmi amma mai sabo, to yana cikin mashi'a ta Ubangiji, in Allah ya so sai ya yafe mashi. Na'am, saboda a wata aya a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Suratul Nisa'i aya ta 48, Allah subhanahu wataala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wato lalle Allah la yaghfiru, baya gafarta, an yushraka bihi, wanda duk ya haɗa shi da wani a cikin bauta, Allah baya gafarta wannan. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana yafe dukkan abin da bai kai shirka ba, liman yasha, shi ma ga wanda ya so. Shi yasa na malam ya ce ila mashi'atihi, zuwa mashi'a ta Ubangiji. Idan Allah ya so sai ya yafe masa, in kuma ya so sai masa uquba. Na'am, wa man aqabahu bi narin, wanda duk Allah ya ma uquba da wuta, akhrajahu minha bi imanihi, to kuma Allah yana fitar da shi saboda imaninsa. Ashe duk koya kai imani da Allah, Allah ba zai tozarta wannan imanin naka ba. Duk aikin da kai na alkhairi sai ka gani. To idan aikin mutum ya kai ga sai ya shiga wuta, to sai ya shiga wuta, ya yi mashi uquba gwargwadon laifukan da yayi. Abin da yake da shi na imani kuma sai ya sanya sai a hiddo shi daga ciki. Fa adkhalahu bihi jannata, sai kuma a sanya shi wato a cikin aljanna da wannan imani nasa. Shine amalan ya kawo a wannan aya take cewa fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara, wato wanda yayi wani aiki ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne na alkhairi, to ya raha, zai ga aikin shi. Wanda duk ya mutu yana da imani amma ya kasance yana yin ayyuka marasa kyau na sabo, to tabbas zai shiga wuta, Allah ya masa uquba ya kuma fitar da shi. In kuma Allah ya ga dama sai ya yafe mashi. Na'am, Suratul Zalzala take kenan wannan aya. Wa yakhruju minha bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu min ahli al-kaba'iri min ummatihi. Haka kuma waɗansu suna fitowa daga wuta ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece su a cikin ceton da yake yi ga waɗanda suka zama masu aikata manya-manyan kaba'irai ne daga cikin al'ummarsa. Mu dai fatan mu kama a shiga wutar. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqa al-jannata fa'adaha daral khuludi li awliyaihi wa akramahum fiha bi nazarin ila wajhihi al-karim, wa hiya allati ahbada minha al-adama nabiyuhu wa khalifatuhu ila ardihi bima sabaqa fi sabiqi ilmihi. Wato a lalle Allah subhanahu wataala, tsarki ya tabbata gare shi, qad khalaqa aljannata, haqiqa ya halicci aljanna, fa a'adaha daral khulud, kuma sai ya tattale ta a matsayin gida na dawwama, li awliyaihi, ga masoyansa. Su waye masoyan Allah? Masu bin dokokin Allah da ka'ida da sharaɗi, inda aka je su nan suke, masu ibada, masu imani, masu tausayi, masu taimako, masu kau da kai, masu afuwa, masu yafiya, masu sauke nauyin da Allah ya rataya musu, su ne auliya wallahi. To wa akramahum fiha, kuma a cikin aljanna ma Allah zai girmama su, ya karrama su, bi nazari ila wajhihil karim, saboda duban zatin fuskar zatin Ubangiji kenan. Allah ya sanya mu ciki, Allah ya sanya mu dace. Shine wahiyar lati ahabada min hala Adamu nabiyuhu, ita ce wannan aljanna da aka fito da Adamu nabiyuhu, annabinsa, wa khalifatahu, kuma khalifansa, ila ardihi, a bisa wannan doran duniya, bima sabaka fi sabiqi ilmi, na daga abin da ya gabata cikin ilimin Ubangiji. Wa anna Allaha khalaqa an-nara, haqiqa Allah ya halicci wuta. An fa riga an halicci aljanna tana nan tattale, an riga an halicci wuta tana nan tattale. Fa a'adaha daral khuludi, ita ma wuta da aka halicce ta sai aka tattale ta a matsayin gida na dawwama, liman kafara bihi, ga wanda ya kafirce ma Ubangiji, wato wanda ya butulce ma ni'imomin Ubangiji, an ba shi umarni baya yi. Wa alhada fi ayati, kuma yayi shishige a cikin ayoyin Ubangiji, wa kutubihi wa rusulihi, ya kuma shishige a cikin littattafan Allah da kuma manzanninsa. Waja'alahum mahjubina an ru'yati, kuma sai a sanya su katangagi, wato a katangange su da ganin Ubangiji. Inna dan wuta ba zai ga Ubangiji ba. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyamati wal malaku saffan saffan li ardil umami wa hisabiha. Wato tabarakallahu, Wato albarkatun Allah sun ɗaukaka, Allah ya girmama. Yaji'u, zai zo, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, wal malaku saffan safa, da mala'iku sun yi sahu sahu, li ardil umami, dan a bijiro da bayi. To za a zo da mutane, wa hisabiha, a yi ma waɗannan al'umma mutane hisabi, wa uqubatiha, waɗanda suka cancanci shiga wuta a yi masu uquba, wa sawabiha, wadda ta samu lada kuma ta shiga aljanna, Allah ya sanya mu cikin ta. Wa tuda'ul mawazinu, kuma za a bijiro da ma'auni ko ma'aunai, liwazni a'malil ibadi, domin auna ayyukan bayi. Faman thaqul mawazinuhu, wanda aikinsa suka yi nauyi na alkhairi, to fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne almuflihuna, wato masu babban rabo kenan. Wa yu'tauna sahaifahum bi a'malihim, kuma za a zo da takaddunsu na ayyukansu. Na'am, faman utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafin shi da hannun dama ko, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, to da sannu za a yi mashi hisabi mai sauƙi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Na'am, wa man utiya kitabahu, wanda kuma aka bashi littafin shi wara a zaharihi, ta bayan bayan shi, wato ba a miƙa mashi ta baya ba, a hannun shi za a tura ta ƙirjin shi ya bullo ta baya sai a bashi takarda. To fa ulaika yaslawna sa'ira, to waɗannan su ne za su ɗanɗana wutar sa'ira, Allah ya tsare mu. Kuma nan ya kamata a ce mun tsaya, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, wanda in Allah da za mu dasa mu kawo muku, mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fatan abin da muka yi daidai wurin karanta ko fassara, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Kuma muna ƙara kira ga al'umma da a yaɗa wannan alkhairi. Muna fatan Allah ya sanya shi a mizanin mu, Allah kuma ya sa mu yi da ikhlasi, a yaɗa shi, a yaɗa shi, a yaɗa shi. Allah ya sa mu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.